Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Mali akan batun juyin mulkin da ake yunƙurin yi a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Mali sun fito sun nuna rashin jin daɗinsu akan wannan juyin mulkin da ake yunƙurin yi. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Mali dangane da batun juyin mulkin da ake yunƙuri za a yi a yanzu haka a ƙasar ta Mali. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Mali sun fito sun yi maganganu dangane da yunƙurin juyin mulkin da ake yunƙurin yi a ƙasar ta Mali, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa ba sa son a yi juyin mulki a ƙasar Mali ba don komai ba illa irin ci gaban da shugaban ƙasar Mali yake kawo wa ƙasar Mali, duba da irin yadda idan ba za ka manta ba a yanzu haka waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar da Mali da Burkina Faso, sun haɗe kansu a kodayaushe babban burinsu shine ƙasarsu ta ci gaba. Mutane da yawa sun bayyana cewa muddin aka yi juyin mulki a ƙasar Mali to abubuwa sai sun ƙara taɓarɓarewa, sakamakon yadda a yanzu haka mutane da yawa suke ganin cewa ana samun ci gaba sosai a waɗannan ƙasashen AES ɗin, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa muddin aka yi juyin mulki a ƙasar Mali to ƙasar Nijar da ƙasar Mali ba ƙasar Nijar da ƙasar Burkina Faso ba za su yadda ba, duba da irin yadda a yanzu haka kansu yake a haɗe, kuma mutane da yawa su ma a yanzu haka daga ƙasar Mali ba sa goyon bayan juyin mulkin. A yanzu haka yunƙurin juyin mulkin ya yi matuƙar ɗaukewa mutanen Nijar hankali da ƙasar Burkina Faso sakamakon yadda suka ji labaran. A yanzu haka mai sauraro ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakken labaran ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda suka kaya a halin yanzu batun juyin mulkin. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Hukumomin Mali suka cafke tsohon firaministan ƙasar Choguel Maiga kan zarginsa da aikata ba daidai ba a lokacin da yake kan mukami. Tun bayan tsige shi a watannin baya dai tsohon firaministan ya zama mai sukar gwamnatin mulkin sojin Mali, lamarin da ake ganin watakila baya rasa nasaba ne da wato kamun da aka yi masa. To ko menene tushen rashin jituwa tsakanin tsohon firaministan da kuma abokan aikinsa? Muhammad Tijani Hassan ya amsa mana wannan tambayar a rahotonsa.
Rashin fahimtar juna a tsakanin tsohon firaministan Mali da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ya samo asali ne tun bayan tsige shi daga kan kujerarsa a watan Nuwamban 2024. A wannan lokaci, Choguel Kokalla Maiga ya nuna rashin jin daɗi dangane da mayar da shi saniyar ware a ci gaba da kaka gida da sojoji ke yi kan madafun iko bayan saba alkawarin mika mulki ga farar hula kamar yadda suka tsara yi a watan Maris na 2024. Ana dai tsare da tsohon firaministan ne da wasu makarrabansa kan zargin badakala da dukiyar ƙasa a lokacin da yake riƙe da mukaminsa. Sai dai masharhanta da dama na alakanta wannan kamu da aka yi wa Choguel Maiga washe garin wani yunkurin juyin mulki da bai yi nasara ba, da ƙoƙarin rufe masa baki saboda ya fara bankaɗo abin kunya da gwamnatin mulkin sojin Mali ke ɓoyewa 'yan ƙasar, musamman ma gaza cika alƙawura da kuma neman dawwama kan madafun iko. Bayala Liyanuye, mai sharhi kan harkokin siyasa a Burkina Faso, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Les autorités politiques actuelles de Bamako ont fait un lien Entre sorties médiatiques multipliées de Choguel
Ya ce hukumomin Mali na son kulla alaƙa tsakanin yawan bayyanar Choguel Maiga a kafafen yada labarai da yunkurin juyin mulki da bai yi nasara ba. Wannan wata dabara ce da hukumomin Mali suka yi domin shafa masa kashin kaji kan yunkurin kawo cikas ga hukumomin gwamnati. A cikin wannan yanayi an ɗana wa Choguel Maiga tarko, duk da cewa zargin da ake yi masa baya da nasaba da yunkurin juyin mulki, zargi ne mai alaƙa da yadda ya tafiyar da aiki a lokacin yana firaminista.
Ce qui est présenté contre lui, c'est plutôt en lien avec sa gestion.
To sai dai DW ta yi ƙoƙarin tuntuɓar hukumomin Mali domin samun bahasi dangane da wannan sabuwar dambarwa, amma haƙa bata cimma ruwa ba. A daidai wannan lokaci kuma fadar mulki ta Bamako ta fidda wata sanarwa a daren jiya inda ta sanar da cafke wani Bafaranshe da ake zargi da yi wa hukumar leƙen asirin Faransa aiki, tare kuma da zargin wasu ƙasashen ƙetare da hannu a yunkurin kawo cikas ga hukumomin mulkin sojan ƙasar. Baya ma dai ga ɗan ƙasar Faransar, sanarwar ta kuma ce an kama wani gungun sojoji 55 da ke neman tayar da zaune tsaye da kuma wasu manyan janar guda biyu, ciki har da tsohon gwamnan yankin Mopti, Janar Abbas Dambele, wanda aka sauke daga mukaminsa a baya-bayan nan. Ministan cikin gida na Mali, Janar Dawud Ali Muhammadin, shine ya karanto wannan sanarwa.
Parmi les personnes interpellées figure un ressortissant français agissant pour le compte du service de renseignement français qui a mobilisé
Ya ce daga cikin mutanen da aka kama akwai wani Bafaranshe da ke yi wa hukumar leƙen asirin Faransa aiki. An same shi da hannu dumu-dumu wajen tuntuɓar 'yan siyasa da 'yan ƙungiyoyin farar hula da kuma wasu jami'an soji, ciki har da Birgediya Janar Abbas Dambele da kuma takwaransa Nema Sagara.
des acteurs de la société civile et des militaires, dont les généraux de brigade Abbas Dembélé et Nema Sagara.
Mahukuntan Malin dai sun ce ana ci gaba da gudanar da bincike domin ƙara zaƙulo waɗanda ke da hannu a wannan yunƙuri na kifar da gwamnati, yayin da shi kuwa Choguel Maiga da makusantansa suka shiga kwana na huɗu ana tsare da su a hannun hukumar bincike.
To Muhammad Tijani Hassan, yanzu wato za mu nufi jamhuriyar Nijar, kuma an gaida ka da wannan rahoton. Ƙasashen jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso na ci gaba da fuskantar ƙalubalen rashin tsaro, duk da cewa sojojin da suka yi juyin mulki a waɗannan ƙasashen sun yi ikirarin cewa sun yi hakan ne don inganta tsaron. To sai dai kuma babbar matsalar ita ce ƙasashen uku sun raba gari da makwabtansu da ke fama da irin matsalolinsu, waɗanda ya kamata su haɗa kai wajen yaƙar ta'addanci. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Kasashen uku na IOS da yanzu suke fama da babban ƙalubale na tsaro tun yau da 'yan shekaru, duk kuwa da canza abokan hulɗa da suka yi. Ana ganin har da rashin cikakkar jituwa da makwabtansu irin su Najeriya, Benin da ma Algeria na ƙara asasa wannan matsala ta tsaro a waɗannan yankuna, wanda a yanzu za a iya cewa babbar abokiyar hulɗarsu ita ce Rasha, da ita kanta take fama da babban ƙalubale a yaƙin da take da Ukraine. Da yake magana kan wannan batu, Farfesa Diko Abdulrahman, masani a fannin tsaro da ayyukan ta'addanci kuma malami a jami'ar birnin Damagaram, ya ce 'yan ta'adda fa na Sahel sun sake salon yaƙi, dole ne fa sai da kayan aiki masu inganci.
Su ƙara ba da ƙarfi bisa ɓangare wanda ya kamata, musamman wajen neman leƙen asiri, haɗin gwiwa tsakanin sojin Nijar da na Mali da na Burkina Faso, ba da kamar tallafi wajen jirage masu leƙen Nijar da na Mali da na Burkina Faso, ba da kamar tallafi wajen jirage masu leƙen asiri, drone da komi da komi, da kuma 'yan ƙasa wanda za su samo labaru akan waɗannan 'yan ta'adda da ƙarfin sojin su, wane ne ke taimaka musu, wanda ke ba su makamai, saboda su kawo sauyi a cikin tahiyar da suke yi cikin yaƙi da ta'addanci.
Babban dalilin sojojin da suka ɗauki mulki dai a waɗannan ƙasashe uku na farko dai shine batun tsaro da suka ce ya taɓarɓare, inda suka kudura aniyar samar da mafita, wanda da dama daga cikin 'yan waɗannan ƙasashe uku ke ganin cewa har yanzu tamkar tsagunni ce bata ƙare ba. Sai dai da yake magana kan wannan batu, Dr. Ato Namewa, malami a jami'ar birnin Tawa, na ganin ya kamata sabuwar yarjejeniya ta yi tasiri ga matsalar tsaron da yankin Sahel ke fuskanta, ciki kuwa har da baiwa shugabannin uku kariya.
Yana da kyawu ta fannin tsaro a sake tunanin yadda za a ba su ingantattar kariya domin su ci gaba da aikinsu. Bisa ga samun labaru kuma da kayan da za su ba su damar fuskantar ƙalubalen ƙasashen yamma na hamɓarar da mulkinsu.
Idan aka dubi yanayin tafiyar duniya, inda gungu biyu na manyan ƙasashe Amurka da Turai a ɓangare ɗaya da kuma Rasha, Iran da China a ɗayan ɓangaren, yana da kyau waɗannan ƙasashe na IOS.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, kamar yadda mutane da yawa daga cikin ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso sun fito suna ta maganganu dangane da yadda suka ji rahotannin suka kasance, duba da irin yadda mutane da yawa a halin yanzu suna ƙarfafa gwiwar cewa shugaban ƙasar Mali yana da matuƙar ƙoƙari wajen ganin cewa ƙasar ta ci gaba. Haka zalika a koda yaushe babban burinsa shine ya ga cewa an samu ci gaba, sakamakon yadda wasu da yawa suke fuskantar cewa ba shi da wannan burin a koda yaushe. Amma kuma mutane da yawa sun bayyana cewa yana yi musu ƙoƙari a dangane da batun tsaro da kuma batun ci gaban ƙasar Malin, sakamakon yadda mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu a kan juyin mulkin. Kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Mali, dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake ganin waɗannan al'amura suke kasancewa batun juyin mulkin da ake yunƙurin yi a ƙasar Mali. Da mutane da yawa su ma daga ƙasar Nijar daga kuma ƙasar Burkina Faso su ma suna tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda abubuwan suke kasancewa a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa ƙasar jamhuriyar Nijar an yi juyin mulki, an saka soja wato kuma Abdurrahman Tchiani, inda aka tumɓuke tsohon shugaban ƙasar Nijar wato kuma Bazoum, aka ɗora sabon shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani, inda mutane da yawa suke ta farin ciki dangane da haka. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana cewa irin abubuwan da suke wakana a yanzu haka a ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso abubuwa ne waɗanda a kodayaushe samun ci gaba ake, kuma mutane da yawa su ma suna bayyana irin ci gaban da ake samu yana matuƙar burge su sosai matuƙa. To a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.